نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan safiya ta Litinin 17 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. A wannan tafsiri na iyaye mata wanda muke gudanarwa daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke birnin Abuja, yau insha Allah za mu darasi na 15. In ba manta ba, karatunmu na jiya mun cike da ƙarshen aya ta 89 cikin wannan sura mai albarka, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki: afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawla wala yamliku lahum darran wala naf'a. Da aka yau za mu tashi farkon aya ta 90, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa laqad qala lahum Harun min qabl. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
To Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da ba mu labarin abin da yake faruwa da Banu Isra'il bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi ya ba su, ya je ganawa da Ubangiji subhanahu wata'ala don karɓo littafin Attaura, da kuma abin da suka yi bayan haka, da kuma dawowar shi Annabi Musa ɗin zuwa gare su. Annabi Musa ya dawo yana tambaya me ya faru, yana bin abu diddigi diddigi, daki daki. To shine Allah ya ce wala qad qala lahum Harun, haƙiƙa Annabi Haruna ya ce da su, wanda shi aka bari a matsayin mai jiran gado ko shi aka bari a matsayin magajin gari mai kula da su. Wa qala Musa li akhihi Haruna akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidin. To daka shine Allah ya ce wa laqad qala lahum Harun, haƙiƙa Haruna ya ce da su min qablu, kafin su fara bautar dan maraƙin, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, inna ma futintum bihi, ku sani wannan ɗan maraƙi an jarabce ku ne da shi. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya fitine ku ne da shi ta hanyar yadda Samiri ya yi shi da kuma yadda ya ziga ku ko ya ja hankalinku zuwa ga yi masa bauta. Da haka kar ku ɗauka cewa Ubangijinku ne na gaskiya kamar yadda kuka faɗa, haza ilahu kuma ilahu Musa fa nasiya, ba haka ba ne ba. Wa inna rabbakum ar-rahmanu, kuma lalle Ubangijinku na gaskiya shine Allah mai rahama. Fattabi'uni, kubini, inji Annabi Harun, wa ati'u amri, ku yi wa umarni na da'a. To waɗannan abubuwa guda biyu su ne suke mai da mutum ya zamo mutumin kirki: bautar Allah ta hanyar da'a ga annabin da Allah ya aiko maka. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah, may yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, an ibudullaha wattaquhu wa ati'un. To da haka Annabi Haruna yake nanata musu wannan. Wannan shine saƙon dukkanin annabawa. Abinda suke cewa, ku mutane ku bautawa Allah, mu kuma ku yi mana da'a ta hanyar karɓan saƙon daga wajenmu da kuma yin ibadar kamar yadda muka koyar da ku. To wannan dai yana daɗa tabbatar da cewa Annabi Haruna bai zira ido ya ba su sun yi abin da suke so ba. Umarnin da ɗan uwansa Annabi Musa ya masa, ukhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidin, Annabi Haruna ya bi. Domin za mu ji akwai inda Musa yake tuhumarsa cewa me yasa kai kaza, me yasa ka bar mutane suka yi kaza, me yasa baka bi umarnin da na baka ba. To shine Allah yake wanke shi ya ce a'a, lalle Haruna yayi abin da ya kamata. Kamar yadda ya ce yabna umma innal qauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani.
Ya ɗan uwata, mutanen nan ƙarfi na suka fi, har sai da suka kusa su kashe ni da muka yi jayayya da su. Na ce ga abin da za su yi, ga abin da za su yi, suka turje suka ƙi, suka biye wa abin da Samiri ya zo musu da shi. To da haka Annabi Haruna bai saba wa umarni ba. Sai Allah ya ce wa qalu lan
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Qalu suka ce da annabi Harun lokacin da ya gaya musu waccan magana, ya qaumi inna ma futintum bihi wa inna rabbakum arrahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Qalu sai suka ce lan nabraha alaihi akifin, mu ba za mu gushe ba muna masu lizimtar bautar wannan dan maraki. Kalmar akifin bi ma'ana mulazimin, masu lizimta, masu nacewa, domin asalin kalmar al'ukuf shine al-luzum. Wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum ay yulazimun. Da haka da Allah ya ce wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal 'akifin ay lazimin ko al-mulazimin lishay. Daga nan ne aka samo itikafi, lizimtar masallaci da niyyar ibada na wani lokaci kamar yadda shari'a ta tanada. Da Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid ay mulazimina al ibadata fil masajid. Da aka kalu suka ce da annabi Harun lan nabraha alaihi akifina, mu dai ba za mu daina bautawa wannan dan maraki ba hatta yarja ilaina Musa, sai in Musa ya dawo. Idan ya dawo in ya goyi da bayan mu mu ci gaba, in kuma bai goyi da bayan mu ba to la'alla wannan shine abin da suke nufi. To wannan kuma ya nuna a zahiri sun yi jayayya da umarnin da Annabi Haruna ya musu. Shi Haruna ya ce fattabi'uni wa ati'u amri wa inna rabbakum ar-rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri, su kuma sun ce lan nabraha alaihi akifin. Da aka shi ya sauke nauyin da Allah ya dora masa, su kuma ba su bi umarnin da aka ce su bi ba na umarnin annabawansu, da aka sun saba. Al-imam Ibn Kasir ya ce yukhbiru ta'ala amma kana min nahyi Haruna alaihi salam lahum an ibadati al-ijl. Allah yana ba da labari ne game da hanin da Annabi Haruna yawa banu Isra'ilawa ga buran bautar ɗan maraki. Wa ikhbaruhu iyahum annama hadha fitnatun lakum, da kuma yadda ya labarta musu cewa wannan abin da kuke yi fitina ce gare ku. Wa inna rabbakum arrahman, kuma Ubangijinku na gaskiya ba ɗan maraki ba ne, a'a Allah ne mai rahama. Allazi khalaqa kulla shay'in, wanda ya halicci komai, fa qaddarahu taqdiran, ya kintata shi gwargwado. Dhul arshil majid, ma abocin al'arshi mai girma, alfa'alu lima yurid, mai aiwatar da abin da yake so cikin ikonsa. To da haka wannan shine saƙon da ayoyin suke isarwa, cewa lan nabra alaihi akifina ta yarja ilaina Musa, ai la natruku ibadatahu hatta nasma'a kalama Musa fi. Ba za mu daina bauta ba ga wannan dan maraki har sai Musa ya zo mun ji ta bakinsa game da hakan, na ayi ko a bari. Wa khalafu Haruna, suka saba wa Haruna fi zalika game da haka, wa harabuhu, kuma suka yaƙe shi, wa kadu ay yaqtuluhu, saura kirsma su kashe shi. Shine abin da ya faɗa a cikin ayat suratul A'raf, wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al'ada wa la taj'alni ma'al qawmi adh-dhalimin. Sai Allah ya ce ni
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعان أفعصيت أمري؟
Qala, sai Annabi Musa ya ce ya Harunu, ya kai Harun, ma mana aka, me ya hane ka, idh ra'aitahum dallu, lokacin da kaga sun bata, sun sauka daga hanya, sun bar tauhidi sun koma shirka, sun bar bautar Allah sun koma bautar dan maraki, Allah tattabi'ani, me yasa kai baka bi ni ba? Mana me yasa kai baka dage akan yin abin da na saka ba? Afa asaita amri, shin ko kai ma ka saba wa umarni na ne? To a nan shine wasu malaman tafsiri suka ce a nan ayar an yi kwan gaba kwan baya.
Na.
Wannan ayar ita ce farko, sannan sai wacce ta gabace ta, domin tambayar da Annabi Musa ya yi wa Haruna gata can, kuma ga uzurin da Allah ya bayar game da halin da Haruna ya samu kansa. To da haka sai wasu malamai suke ganin sai da Annabi Musa ya tambaye shi ya ce ya Harunu ma mana aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri? To shine sai ya ce ya ibna umma innal qauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani.
To sannan shi kuma Allah ya wanke shi dan ya karfafi gwiwarsa akan abin da ya faɗa, ya masa shaida, ya ce wala qad qala lahum Harun min qablu ya qaumi inna ma futintum bihi wa inna rabbakum arrahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Su kuma sai suka ce lan nabra alaihi akifin hatta yarja ilaina Musa. Haka wasu malamai suka ce tartibin ayoyin yake. To amma dai ko da hakan ne ko ma ba hakan ba ne, idan an karanta mutum zai fahimta. Magana ce dai tsakanin Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, da kuma abin da shi su Banu Isra'ilawa suka gaya wa Haruna ɗin, wanda shi ne amsar da shi kuma Haruna ya gaya wa Musa, ai ga yadda na ce da su, su kuma ga abin da suka ce mu. To sannan da kuma shaidar Allah akan wanke Haruna cewa lallai bai yi sakaci ba. To da haka wannan shine Ibn Kasir ya ce yukhbiru ta'ala an Musa alaihi salam hina raja'a ila qaumi. Allah yana ba da labari ne game da Annabi Musa lokacin da ya dawo zuwa ga mutanensa. Fara'a ma qad hadatha fihim min al-amri al-azim, kuma yaga abin da ya faru da su na babban al'amari, shine bautar gumaka ko bautar ɗan maraƙi, shirka ga Allah. Famtala'at inda zalika ko famtala'a inda zalika ghadaban, a nan ne Musa ya cika da fushi. Wa alqa ma kana fi yadihi min al-alwahi al-ilahiyya, har yayi jifa da abin da ke hannunsa na allunan Allah da ya bashi wanda aka rubuta at-taura a jiki. Wa akhadha bi ra'si akhihi, har ya kama kan dan uwansa Haruna, ya juruhu ilaihi, ya fusgo shi zuwa gare shi saboda fushi. Wa qad qaddamna fi surati al-a'raf basta zalika. Ibn Kathir ya ce mun riga mun gabatar da shimfiɗa game da wannan zance a cikin suratul a'raf. Wa zakarna hunaka hadith, har ma a can sai da muka ambaci hadisin da ke cewa laysal khabaru kal mu'ayana, gani ya kori ji, ma'ana abin da ka gani ba kamar wanda aka baka labari ba ne. Kun ga bautar ɗan maraƙi da mutanen Annabi Musa suke yi, ai Allah ya gaya masa tun kafin ya dawo. A baya Allah ya ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa, qala hum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda, qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Allah ya gaya masa cewa mutanensa suna bautar ɗan maraƙi. To amma duk da haka da ke labari ne, Annabi Musa bai yi reaction ba, bai fusata ba, abin bai dugun zama masa hankali ba, har sai da ya dawo ya gani. To shine lokacin da ya dawo sai fushi ya kama shi sama da wanda aka gaya masa, domin yanzu ya gani da idansa. To sannan kuma har ya jifa da attaura, kaga a can ma ai akwai attaura a hannunsa, alwah din, amma a can bai yi jifa da su ba saboda a can labari ne. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abin da za a gaya maka labari ba zai shiga ranka ba kamar irin wanda me ka gani. Shine ma'anar laysal khabaru kal mu'ayana. To da haka shine Ibn Kasir ya ce wa shar'a yalumu akahu Haruna. Daga nan ne Annabi Musa da ya dawo ya gani da ido, sai kuma ya ci gaba da zargin dan uwansa Haruna. Fa qala, ya ce ma man aka idza ra'aytahum dallu alla tattabi'ani, ay fatkhbirani bi hadha al-amra awwala ma waqa. Me yasa baka gaya min batun farkon farawar su tun abin bai je da nisa ba? An gane ko? Sai ya ce me? Qala ibn umma.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Ƙala sai Annabi Haruna ya ce da ɗan uwansa Musa yana mai amsa masa da ya ce ya Harunu ma mana aka idza ra'aitahum dallu, sai ya ce yabna umma, ya ɗan uwata. To cewa ya ɗan uwata, malamai suka ce dan tausayi yake nema daga wajen Musa, shi yasa ya ce ya ɗan uwata. Saboda me? Saboda ɓangaren uwa ya fi tausayi sama da ɓangaren uba. To sau da dama idan kana so a tausaya maka sai ka karkata zuwa ga ɓangaren uwa saboda tausayi irin na uwa. To da ka kamar ca kake yi ka tausaya mun mana, shine saƙon da kalmar yabna umma take ɗauke da shi. Suka ce ba wai ana nufin Annabi Musa da Haruna kawai uwa suka haɗa ba, a'a, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shaƙiƙan juna ne. To amma maimakon ya ce yabna abi, ya ɗan ubana, sai ce yabna umma, ya ɗan uwata. Shi yasa ko a Hausa zaka ji ana ɗan uwa rabin jiki, mana dai shi ɓangaren uwa shi aka fi sani da me? Da tausayi. Shi yasa ɓangaren uba kuwa yana da kaushi, Kowanne saboda ɗabi'arsa, shi uba a ɗabi'ance ya fi tsaurarawa, ita kuma uwa a ɗabi'ance ta fi tausasawa. Wannan shine mafi yawa, ba ca aka yi kowa haka ba ne, za a iya samun wani uban ya fi wata uwar tausayi, amma dai kaso 90 na iyaye mata sun fi iyaye maza tausayi. To shi yasa ko so kake ka nuna wani tausayi, wani zumunci, wani ƙauna, sai ka ce ai ɗan uwata ne. Abin nufi wanda muke tausaya wa juna, wanda muke jin ƙan juna, wanda muke zumunci da juna. To amma idan mugunta ce da ƙeta fa, sai a ce ‘yan ubanci, ai yana masa ‘yan ubanci, ma'ana ɓangaren uba kenan. To da haka dai malamai suka ce wannan shine saƙon da Annabi Haruna yake nufi da Annabi Musa. Ya ce ya ɗan uwata, abin nufi ka tausaya min mana, ka sauƙaƙa min mana. Shine Ibn Kasir ya ce taraffuqul lahu bi dhikri ko taraffaqa lahu bi dhikri ummi, ya nemi tausayi daga ɗan uwansa Annabi Musa ne ta hanyar tuna masa da ɓangaren uwa, ma annahu shaqiquhu li abwayhi, tare da cewa cikin su ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Yace li anna dhikral ummi, domin ambaton uwa hahuna a nan araqu, ya fi tausasawa, wa ablagu, kuma ya fi kaiwa matuƙa fil hunuwi, wajen tausayi, wal adafi, da jin kai. Wali hadha qala, saboda haka ne ya ce yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, ya dan uwata kar ka kama min gashin kaina kuma kar ka kama min gemuna. To su a al'adarsu, mu kaga a al'adarmu idan za ka yi faɗa da mutum sai ka ci kwalar rigarsa, to su ba kwalar riga suke ci ba. Su idan za su yi faɗa gashin gaban goshi ake kamawa da gemu a madadin cin kwala. An gane ko? To shine Annabi Musa ya kama gashin gaban goshin dan uwansa Haruna kuma ya kama gemunsa. To wannan ya nuna Haruna yana tara gashi a kansa, domin inda babu gashin ya za a kama. To wannan kuma sai ya nuna malamai suka ce ashe tara gashi ga ɗa namiji ba laifi ba ne, har ya kai gwargwadon yadda za a iya kamawa ɗin. Abin da ba a so shine kar ka tara gashi don koyi da wasu arna, kar ka tara gashi kuma ka ƙi kula da shi ya zama ƙazanta. To wannan shine kawai ba a so. Amma in namiji zai tara gashi ya kula da kayansa ba laifi ba ne, har ma ya kitso ba laifi ba ne. Annabawa sukan yi kitso, abin da muke ganin iyayenmu Fulani suna yi ba laifi ba ne. To amma shi ma ya zama cewa ba koyi ake yi da wasu arna ba. In wani arne ka gani yana yi dan wannan kake yi, to wannan laifi ne. Amma kawai haka ra'ayinka yake, ko kuma ka ji an ce ba laifi ba ne a shari'a, annabi ma yana yi, ba laifi ba ne dan ka yi. Nana Aisha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallama nakan taje masa kansa in masa kitso, wani lokaci in masa kitso mai ƙwaya huɗu, wanda haka ya shigo garin Makka lokacin da zai fito Makka, kansa kitso ne da shi mai ƙwaya huɗu, wanda ake ce da shi kalba. To irin wannan kitson annabi ya shigo da shi Makka. Nana Aisha ta ce idan na taje wa annabi kai ban masa kitso ba, gashinsa yana kwantawa har gadon bayansa, amma idan ne masa kitso kuwa gashin yakan kawo kunnensa, sallallahu alaihi wa sallam. To haka annabi Isa, kamar yadda hadisai suka nuna, yana da yalwar gashi, gashinsa yana zuba har gadon bayansa. To da haka dai wannan ba laifi ba ne. Haka Zulƙarnaini da aka faɗa a cikin Suratul Kahfi, ya Zulƙarnaini, Zulƙarnaini, cikin maganganun da malamai suka faɗa guda 40 ko sama da haka, wanda Hafiz Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, me yasa ake ce da shi Zulƙarnaini? Asalin kalmar ƙarnu dai ƙaho, ko ƙarnu ana nufin century, ma'ana shekara 100. To wasu malaman suka ce an ce da shi Zulƙarnaini ne ma'abocin ƙarni biyu, ma'ana wanda ya shekara 200 yana mulki. Wasu malaman suka ce a an ce da shi Zulƙarnaini ne saboda yana kitso mai guda biyu. Shine ma Bahaushe zaka je yana cewa Zulƙarnaini sarki da ƙaho. Wai daga nan ne ma sarakunan ƙasar Hausa suka samo yin rawani mai ƙaho biyu. Sai kaga ƙaho ya tashi haka kamar na saniya. To da haka dai wannan ya nuna cewa magabata sukan yi kitso, wannan ba laifi ba ne ba. To da haka dai Annabi Harun ɗan uwansa Annabi Musa da yake so ya kama shi, sai ya kama gashin kansa, to sannan kuma ya kama gemunsa. Cewa ya kama gemunsa nan ma ya nuna annaba suna barin me? Gemu. Domin gemu kamala ce ga ɗa namiji. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi yasa ya ta umartar maza da su bar gemu, su bar gemu. Gemu kamala ce ga ɗa namiji. Har ma ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani mala'ika da Allah ya halitta a sama, shi tasbihin da yake wa Allah shine subhana man zayyana rijala bil lihiya. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da yawa maza ado da gemu.
Shi nau'in tasbihinsa kenan. To da haka dai Annabi Harun alaihi salatu wassalam ya ce da ɗan uwansa Annabi Musa, ya bina umma la ta'khudh bi lihiyati wa la bi ra'si, ya ɗan uwata kar ka kama mun gemu na, kar ka kama mun kaina ko gashin kaina, kamar ka ce ne sakan mun kwalata. Yace inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'il, ni na ji tsoron kar ka dawo ne kai mun faɗa ka ce na raba kan banu Isra'ilawa, walam tarqub qawli, kuma ka ce ban kula da abin da ka ce mun ba, domin ka ce ukhlifni fi qaumi wa asli wa la tattabi sabila mufsidin. To tsoron kar ka zo ka ce haka shi yasa ban tsananta musu ba wajen hani, bayan da na ga abin zai zama fitina sai na ƙyale su har ka dawo. Ibn Kasir ya ce ma'anar walam tarqub qawli ay wa ma ra'aita ma amartuka bihi haisu istakhlaftuka fihim, dan kar ka zo ka ce min ban kula maka da abin da ka ce in kula da shi ba lokacin da ka halifantar da ni a cikin su. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce wa kana Harunu ha'iban muti'an li Musa, Annabi Haruna yana wa Annabi Musa biyayya kuma yana tsoronsa, tare da cewa shi Harunan shine babba fa, Musan shine ƙarami, amma Harunan tsoron Musan yake. To wannan kuma wani baiwa ce, wani kwarjini ne, irin haka tana faruwa. Kaga kafi mutum shekaru amma yana yi maka kwarjini, kai ne babba amma ka dawo kai kake bin sa. Wannan yana iya faruwa musamman idan biyayyar ba a cikin saban Allah ba ne. To sannan wasu malamai suka ce abin da yasa Haruna yake bin Annabi Musa ba wai dan shekarunsa ba ne, dan me? Dan annabtarsa ce. Annabtar Annabi Musa gaba take da ta Annabi Haruna, da haka dole Haruna ya bi Musa, umarnin Allah ne. Domin su annabawa har iyayen da suka haife su ma dole su yi musu da'a in dai ta fuskar shari'a ne. Amma ta fuskar shari'ar kuma da girmamawa, su ma annabawan za su bi iyayensu. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce mi.
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
To bayan Annabi Musa ya gama jin ta bakin ɗan uwansa Haruna, ya gaya masa uzurrukansa, Ƙur'ani dai bai ce Musa ya yadda ko bai yadda ba, amma dai ya sake shi ɗin kamar ya ce la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si, kar ka kama mun kaina, kar ka kama mun gemuna. Ya nuna da ya kama, to kaga kenan kamar a zahiri yanzu ya sake. To shine Musa kuma sai ya sake juyowa zuwa ga Samiri, wanda shi kuma Samirin shine kanwa uwar gami, shine wanda ya kera dan maraƙin. Kamar yadda Allah ya ce wa adallahum Samiri, shi ya jefa su a wannan kwazazzabo na shirka na bautar dan maraƙi. To shine sai Annabi Musa ya ce fama khatabuka ya Samiri, kai kuma Samiri me zaka ce, me hujjarka, me maganarka, mu ji ta bakinka. To wannan yana nuna mana irin yadda annabawa suke da kyakkyawan tsari na gudanarwa da adalci. Wato Annabi Musa ba shakka yake ba fa akan cewa Samiri shi yayi laifin, domin tuni ai Allah ya gaya masa fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Allah ya gaya masa Samiri ya batar masa da mutane. To amma da ya zo duk da haka bai fada Samiri da fada ba ko da duka ba, an gane ko? Sai da ya fara jin ta bakinsa. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Saboda haka ka'idar addini take. A ka'idar addini ba a warware matsalolin addini da ƙarfin tuwo, da faɗa, da duka. Ana warware su ne da me? Da hujja da dalilai. Duk wanda yake da gaskiya sai a ce kawo dalili, shikenan. Kamar yadda Allah ya gaya wa banu Isra'ila, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, qul fa'tu bi kitabikum in kuntum sadiqin. To da haka dai matsalolin addini ana warware su ne cikin lumana, ana warware su ne ta ilimi, ana warware su ne ta hujja da dalili. Ko da a ce ka san abu kuma kaga wani yana yin saɓaninsa, to kar kai saurin yanke masa hanzari, jira ka ji ta bakinsa, jira ka ji hujjarsa da dalilinsa. To da haka wannan shine abin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam a nan yayi, ya ce kai kuma Samiri meye hujjarka, meye dalilinka, mu ji ta bakinka. Ƙala sai ya ce basurtu bima lam yabsuru bihi, na ga abin da su ba su gani ba ne.
Abin da yake nufi da abin da ya gani wanda su ba su gani ba shine wancan abin da na gaya mana a baya. Jibrilu lokacin da ya zo halakar da Fir'auna ya zo akan doki, kuma dokin nasa da yake doki ne na mu'jiza, duk inda dokin ya taka sai ƙasar wajen ta fitar da ciyawa sabuwa kal. Abin nufi dokin yana da albarka, Allah ya sanya masa albarka ta duk inda ya taka in wajen matacce ne sai ya rayu. To wannan shine abin da yake nufi da na ga abin da su ba su gani ba. To shine ya ce faqabattu qabdatan min athari rasuli, sai naje na jinki ƙasa jinki guda min athari rasuli a gurbin sawun dokin dan aike. Nan min athari rasuli malamai suka ce akwai mudafun ilaihi da aka shafe, asali min athari farasin rasuli, a gurbin sawun kafar dokin dan aike. Dan aike a nan ana nufin mala'ika Jibril, domin annabawa yan aiken Allah ne, mala'iku ma cikinsu akwai yan aiken Allah. Jibrilu yana daga cikin yan aiken Allah na mala'iku. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. To da ka Jibrilu rasulun ne malaki, an gane ko? Shi yasa Qur'ani yakan kira shi da ar-rasul. Anan ar-rasul ana nufin mala'ika Jibrilu. To haka nan a cikin suratu Takwir Ubangiji madaukakin sarki ce innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Rasulin karim mala'ika Jibril ake nufi ana. Da aka ya ce na ga abin da ba su gani ba, sai na je na ɗebi ƙasa ta sawun dokin ɗan aike shine mala'ika Jibrilu, fa nabathtuha. Shi yasa lokacin da aka zo ana ƙona kayan kwalliya wanda aka ara daga jama'ar Fir'auna suka mutu ba a mayan musu ba, aka tara ana ƙona, to ni ma da na zo sai na ɗebi wannan ƙasar sai na watsa a ciki. Wa kadhalika sawwalat li nafsi, kuma haka raina ta kitsa min, ma'ana na yi haka ne dan gaban kaina. To kaga yanzu ya tabbata Samiri bayi da me, bayi da hujja. Hujjarsa kawai shine son zuciya. To kuma Bahaushe ya ce son zuciya bacin ta. To sai me ya faru?
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه.
To gabanin mu fassara wannan ayar da aka karanto, al-Imam Ibn Kasir ya ce yaqulu Musa alaihi salam lis-Samiri, Annabi Musa ya ce da Samiri, ma hamalaka ala ma sana'ata, me yasa kai abin da kai na yin dan maraki da kiran mutane zuwa ga yi masa bauta? Wa man ladhi arada laka hadha, wa man ladhi arada laka hatta fa'alta ma fa'alta, kuma menene abin da ya bujiro maka har kai abin da kai din? To wannan shine ma'anar fa ma khatabuka ya Samiri. To sannan Ibn Kasir ya ce rawa Muhammad ibn Ishaq an Ibn Abbas. Muhammad ibn Ishaq sahibu sira ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Qala Ibn Abbas ya ce kana Samiriyu rajulan min ahli Bajarma. Shi wannan Samiri wani mutum ne dan wani gari da ake kira da suna Bajarma cikin garuruwan Banu Isra'il. Wa kana min qaumin ya'buduna al-baqara, daman asali shi a garinsu suna bautar saniya. Wa kana hubbu ibadati al-baqari fi nafsihi, da haka burbushin ragowar ƙaunar bautar sa ɗin nan yana nan a zuciyarsa bai tafi ba har lokacin da Allah ya aiko Annabi Musa, har lokacin da Annabi Musa ya zo ya musu wa'azi. Da haka shi har yanzu bai fa daina sha'awar bautar saniya ba, kuma ya zo ya ce ya musulunta, amma da burbushin abin a zuciyarsa. Wa kana qad azhara al-islam ma'a bani Isra'il, a zahiri ya nuna ya musulunta tare da Banu Isra'ilawa. To amma da ya samu dama sai ya koma ruwa ya yi ridda ya ci gaba da bautar saniyarsa, shine ya dan maraki dan ya kira mutane su taya shi bauta masa. Ibn Kasir ya ce wa kana ismuhu Musa ibn Zafar. Wasu malaman tarihi sun ce sunansa Musa dan Zafar, ma'ana shi ma Musa ne kamar yadda Annabi Musa yake Musa, kaga kenan kamar sunansu ɗaya. To shi yasa waɗansu malamai suka ce dan kada ma sunan ya rinka rikitarwa, shi yasa shi sai aka daina kiransa da sunansa Musa, sai ake kiransa da laƙabinsa. Domin idan za a ce masa Musa kuma a ce wa Annabi Musa Musa, to wani lokaci sai ka kasa gane da wani Musan ake.
Na'am.
To shi yasa shi sai ake ce da shi Samiri kawai a Qur'ani. To amma cewa shi sunansa Musa ba wani dalili na Qur'ani ko na hadisi ingantacce da ya tabbatar da haka.
Na'am.
Kawai dai Qur'ani ya kira shi da laƙabinsa Samiri. Tabbas yana da suna amma ba a san meye sunan ba, Kuma sanin sunan ba shine mai muhimmanci ba, shi yasa Allah bai faɗa ba, domin da sunan yana da muhimmancin a sani sai Allah ya faɗa.
Mm.
A'a, sanin barnar da yayi da har daga cikin waɗanda suka ce sunansa Musa akwai Sawi a cikin Hashiyatu Sawi ala Jalalai, ya ce sunansa Musa, har ma ya haɗa baitin waƙa wai wa Musa izil mar'u lam yukhlaq sa'idan min al-azal faqad khaba marbabba wa khaba mu'ammalin fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiran ko kafirun wa Musa alladhi rabbahu fir'aunu mursalu. Yace wai idhil mar'u lam yukhlaq sa'idan min al-azal, duk mutumin da Allah bai halicce shi a matsayin mai arziki ba tun azal, mai rabo ba tun azal, faqad khaba marbabba wa khaba mu'ammalin. Duk wanda zai masa tarbiya bata wa kansa lokaci zai yi, duk wanda zai sa ran zai yi abin kirki bata wa kansa lokaci zai yi. To shine sai ya ce fa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafirun, wai ga Musan da Jibrilu ya rene shi ya zama kafiri, yana nufin Samiri. Wa Musa allazi rabbahu Fir'aunu mursalu, ga Musan kuma da Fir'auna ya rene shi, shi kuma ya zama annabi. Saboda kowa tun azal Allah ya kaddara masa abin da zai kasance. Suka ce wai shi Samiri ɗin nan asalinsa mahaifiyarsa ta samu cikinsa sai tafiya ya kama ta, tana tafiya cikin daji sai naƙuda ta zo mata, ba gida gaba ba gida baya, ba wanda zai taimaka mata. To wai shine sai Allah ya ce da mala'ikan mutuwa, je ka ka ɗauko man ranta, tana tsaka da naƙudar. To wai a yadda suka ƙirƙiri wannan ƙissa ta ƙarya, wai sai mala'ikan mutuwa ya tausaya. Wai shine ma wai wata rana Allah ya taɓa tambayar mala'ikan mutuwa, cikin ayyukan da nake saka na karɓar rai wanne ka taɓa tausayawa? Sai ya ce wannan yaron da ka taɓa tura ni in je in ɗauko ran babarsa cikin daji bayan ta haife shi, kuma ba gida gaba ba gida baya, ba wanda zai kula da shi. To sai da na ji ɗanɗar, na ji tausayi. To wai da Allah ya karɓi ran mahaifiyarsa a daji bayan ta haife shi, to wai shine wai sai Allah ya tura mala'ika Jibrilu ya ɗauke shi wai ya shayar da shi, wai nonon Jibrilu ya sha. To kaga wannan abun wasa ne. Na farko dai a cikin wannan labarin akwai sifanta mala'iku da sifan mata, wanda wannan kuma Qur'ani ya ce kafirci ne. Innal ladzina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inasan ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. To da dai wannan kissa ce kawai ta molanka, ba gaskiya bace ba. To sannan cewa sunansa Musa shi ma ba abin a yanke ba ne ba, amma dai malaman tafsiri sukan kawo istitradan dan abin da suka tarar su ma na abin da malaman tarihi suka rubuta, amma fa babu wani nasi kamar yadda na faɗa na Qur'ani ko na sunna ingantacciya da ya tabbatar da haka. Wa qala Qatada, Imamu Qatada Ibn Di'ama as-Sadusi ya ce kana min qaryati Samira, shi Samiri daga wani ƙauye ne da ake kira da suna Samira, to da haka shine ake ce masa Samiri nisbatun ila Samira. Da haka ya ce basurtu bima lam yabsuru bihi fa qabattu qabdatan min asari rasul fa namastuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Imamu Mujahid ya ce da ya ce fa qabattu qabdatan min athari rasul ay qala min tahti hafiri farasir Jibril, ana nufin ya ɗebo ƙasar ne daga ƙarƙashin kofatan dokin da mala'ika Jibril ya zo a kai lokacin halakar da Fir'auna. Ƙala ya ce wal qabdatu, abin da kalmar qabdatu take nufi danƙa ta ƙasa, mil'ul kaffi shine cikin tafin hannu, wal qabdatu bi atrafil asabi, kuma ita danƙa ana yin ta ne da ƴan yatsun hannu. Ƙala Mujahid, Imamu Mujahid ya ce nabaza Samiriyu, Samiri ya jefa, ai alqa ya wurga, ma kana fi yadihi abin da ke hannunsa, ala hilyati bani Isra'il, kan kayan ado na bani Isra'ila lokacin da ake konawa. Fansa baka ijlan jasadan lahu kuwar, nan take sai ga wani dan maraki mai jika-jika ya ginu daga wannan kayan kyarai. Lahu kuwarun, yana gurnani irin na 'yan maraƙai. Hafifur rihi, shine yana fitar da wata iska. Fihi fa huwa kuwaruhu, wannan iska ita ce abin da ake nufi da kuwar, kukan ɗan maraƙi. Saboda haka ne ya ce fa nabastuha ay alqaituha ma man alqana, jefa wannan abin tare da sauran masu jajjefa kayan kwalliya lokacin da ake tara su za a kona. Da ya ce wa kadhalika sawwalat li nafsi ay hassanatu wa a'jabaha idzaka, shine abin da raina ta ga ya dace kuma na biye mata wajen haka. Sai Allah ya ce mai qala fadhhab.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا
Sai Annabi Musa ya ce da Samiri, fadhhab, to tafi, fa inna laka fil hayati, lallai cikin rayuwa zaka kasance an taqula, kake cewa da mutane, la misasa, kar ku taɓa ni. Ma'ana sai Annabi Musa ya masa baki ko ya tsine masa, ya ce da shi ala wadaranka, yanzu daga yau ba kai ba zama cikin jama'a tunda ka zama annoba. Duk inda kaga mutane sun yo kusa da kai, abin da zaka ce da su la misas, ni kar ku matso kusa da ni, kar ku taɓa ni, kar ku taɓa ni. An gane ko? To tun daga nan kuwa sai zaman cikin jama'a ya gagare shi, ya daina zama cikin mutane. Da ya zauna cikin mutane ko da mutane sun zo inda yake sai ya tashi ya bar wajen. Ibn Kasir ya ce ai kama akhasta wa masasta ma lam yakul laka akhadhuhu wa massuhu min atharir rasuli, ai kamar yadda ka kamo ko ka ɗebo kuma ka taɓa abin da ba naka ba ne kuma bai kamace ka ba na ka taɓa ko ka ɗauko min asarar rasuli na sawun dokin ɗan aike, fa uqubatuka, to uqubar da za a yi maka fi duniya a duniya, an taqula la misasa, daga yanzu duk inda kaga mutane za ka rinka faɗar wannan kalma cewa babu taɓeɓeniya tsakanin ni da ku, ma'ana ba ni ba ku, ku yi gaban ku in yi gabana. Ai la tamassan nasa wala yamassunaka, ba za ka sake shiga cikin mutane ba, su ma kuma ba za su zauna tare da kai ba, ba za ka taɓa jikinsu ba, ba za su taɓa naka ba. Ma'ana dai ba za ka ci gaba da rayuwa cikin jama'a ba. Allah ya fitar da kai daga mutane, ya yi maka baki ko ya tsine maka, ka zama kamar mujiya a cikin tsuntsaye. Wa inna laka maw'idan, kuma ka sani muna da alkawari da kai. Ma'ana matsalar ba ta ƙare a iya nan duniya ba, akwai kuma inda za a sake haɗuwa a sake warware ta, shine ranar tashin alkiyama. Da haka wa inna laka maw'idan, kuma muna da alkawari da kai, ay yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, lan tukhlafa, wannan alkawarin ba za a saba maka shi ba. Ai la mahida laka anhu, baka da yadda ka isa ka guje masa, sai mun haɗu ni da kai a gaban Allah ya mana hisabi. Annabi Musa yake gaya masa haka. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ya ce an taqula la misasa, qala uqubatul lahum wa baqayahum al-yawma yaquluna la misas. Wannan ya zama uquba ga shi Samiri da duk wanda suka biye masa wajen bautar dan maraki. Kuma ya ce har yau akwai ragowa irin su kuma suna faɗar wannan magana idan an kusance su, la misasa la misasa. Haka Qatada ya faɗa. Da ya ce wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, qala Hasan wa Qatada wa Abu Nuhaykin. Hasan al-Basri da Qatada da Abu Nuhaykin suka ce lan taghiba anhu, shine ma'anar lan tukhlafa, baka isa ka kauce wa wannan alkawari na tashin alkiyama ba, haduwan mu da kai a can a gaban Ubangiji inda zai mana hukunci. To sannan sai Annabi Musa ya ce wanzur ila ilahika alladhi dhalta alaihi akifan, kuma ka kalli ubangijin naka da ka kasance ka ne masa bauta, ka ga yadda zan da shi. Ai aqamta ala ibadatihi, wanda ka tsayi wajen bauta masa. Ya'ani al-ijla, yana nufin dan maraki. Lanuharriqannahu, sai mun kona shi. Thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, kuma to kasa za mu ɗebe ta mu sheƙe ta a cikin teku sheƙewa. Abinda wannan yake nunawa, idan aka samu gunki a shari'ar annabawa lalata shi ake yi, ko a karya shi ko a ƙona shi. Wannan ya zo a kisar Annabi Ibrahim. Qala wa tallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin faj'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. To da haka Annabi Ibrahim ya lalata gumakan garinsa. A wata ayar Allah ya ce faraga alaihim darban bilyamin, yadda ke su da hannun dama, ma'ana ya musu duka dukan da ba su isa su shanye shi ba. To da haka wannan shine shari'ar annabawa. To gashi ma ya zo a shari'ar Annabi Musa, unzur ila ilahika allazi zalta alaihi akifan lanuharriqannahu. Sai dai a shari'ar Annabi Musa konawa akai, a shari'ar Annabi Ibrahim kuma sassarawa akai, faja'alahum juzazan illa kabiran lahum. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dabbaka wannan shari'a. Duk wani gunki da yake Makka lokacin da annabi ya bayyana, bayan ya yi fatahu Makka sai da ya sa aka karya shi, wani ya karya da kansa, wani kuma ya tura aka karya shi. Kamar gumakan da suke cikin Ka'aba guda 360, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya shiga da sandarsa yana zungura su, Ranar fito Makka yana karanta suratul aya suratul Isra, wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta tura sahabbai waje-waje suna rusa gumaka a inda ake bautar gumaka din bayan musulunci ya samu ƙarfi. To da haka wannan sunna ce ta annabawa. Ko kai yanzu kaga wani abu da ake wa bauta ba Allah ba, kuma kana da ikon ka lalata shi, to musulunci ya baka damar ka lalata shi, ba laifi ba ne ba, ko dai ta hanyar sare shi, ko ta hanyar karya shi, ko ta hanyar ƙona shi. Shine ma'anar lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfan. Sai Allah ya ce mai
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
To Annabi Musa yanzu ya gama magana da Samiri, yanzu kuma ya dawo ga su Banu Isra'ilawa, sai ce inna ma ilahukum Allah, kuma ku sani kadai abun bautarku na gaskiya shine Allah, allazi wanda la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi. Daidai da Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, daidai da wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. To da haka dai wasi'a kulli shay'in ilman, kuma Allah ya yaulaci komai ta fuskar sani, ma'ana ba abin da Allah bai sani ba. Duk wani abu da ka sani da ma wanda baka sani ba, to shi Allah ya sani. Wasi'a kulli shay'in ilman. Ibn Kasir ya ce yaqulu lahum Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam yana faɗa ne ga Banu Isra'ilawa cewa laisa hadha ilahukum, wannan dan marakin ku sani ba Allahn ku ba ne, ba abin bautar ku ba ne na gaskiya da cancanta. Innama ilahukum, kadai abin bautar ku na gaskiya da cancanta, Allahu shine Allah, allazi la ilaha ghairuhu, wanda babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi, ko illa huwa sai shi. Wala tambagil ibadatu illa lahu, kuma ibada bata dace ba sai gare shi. Fa inna kulla shay'in faqirun ilayhi Abdul lahu, domin dukkan wani abu da kuka sani bawansa ne kuma mabukaci ne zuwa gare shi. Wasi a kulla shay'in ilman, kuma Allah ya yalwaci komai ta fuskar sani. Daidai da faɗin sa a haɗa bi kulli shay'in ilma, daidai da faɗin sa wa ahsa kulli shay'in adada, daidai da faɗin la ya'zubu anhu mithqalu dharra, daidai da wala wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha, wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Daidai da wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Sai Allah ya ce mai
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Allah ya ce kazalika, irin haka ne, naqussu alayka, muke labarta maka, min anba'ina, daga labaran, ma qad sabaka, abin da ya shuɗe. Ma'ana bisa ga wannan tsari ne muke kawo maka labarurrukan al'ummomin da suka shuɗe da kuma annabawan da suka gabata. Kamar yadda Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. To da haka dai Allah shi yake bawa manzo Allah irin waɗannan labarai, domin a cikinsu akwai izina, akwai abubuwan da zaka ji wanda zaka kwaikwaya nagari, akwai kuma abubuwan da zaka ji marasa kyau wanda kai kuma zaka yi ƙoƙarin ka ga ka guje musu. To wannan shine hikimar kawo labari a Qur'ani, dan a ji abu nagari a yi koyi, a ji mara kyau a nisance shi. Shine Ibnu Kasir ya ce yaqulu ta'ala li nabiyhi Muhammadin, Ubangiji yana faɗa ne ga annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama qasasna alayka khabara Musa, irin yadda muka labarta maka labarin Annabi Musa, wa ma jara lahu, da abin da ya gudana da gare shi, ma'a Fir'auna, tare da Fir'auna, wa junudihi, da rundunarsa, alal jaliya, qarara a fili, wal amrul waqi, da yadda abin yau kana. Kadhalika naqussu alayka al akhbar al madiya, irin haka ne ma muke labarta maka sauran labarai wanda suka shuɗe na annabawa da mutanensu, kama waqa'at, yadda abin ya faru, min gairi ziyadatin wala naqasin, babu ragi babu daɗi. To wannan shine kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa. Sai Allah ce wa qad atainaka min ladunna dhikran, kuma haƙiƙa mun baka ambato daga wajenmu.
Ambato shine alqur'ani. Da haka qur'ani yana daga cikin sunayensa zikir. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da zikiru shine alqur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma mu za mu bashi kariya. Innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alayhi adh-dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u adh-dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun. Da haka zikir zikir a cikin dukkan waɗannan ayoyin ana nufin alqur'ani. Shine Ibn Kasir ya ce wa huwa alqur'anul azim, shine alqur'ani wanda yake mai girma. Da haka Allah ya ce wa laqad atainaka min ladunna dhikra, lalle mun baka ambato daga gare mu. Sai Allah madaukakin sarki ce mai
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Allah ya ce man a'rada anhu, duk wanda ya bijire wa Qur'ani, ya kauda kai gaburansa, ya kangare masa, ya ƙi bin umarninsa, ya ƙi gujewa hane-hanensa, fa innahu ya sani shi yahmilu yawmal qiyamati wizran, ranar lahira zai ɗauki nauyi na zunubi. Shine ma'anar kalmar wizr, nauyi na zunubi. Wannan Allah yana jan kunnen mutanen da sun san umarnin Qur'ani suka ƙi su bi, sun san hane-hanensa suka ƙi hannuwa, to ko shakka babu lahira ba za ta yi musu daɗi ba. Wani zai iya ɗauka kawai sai an je lahira ne, amma a duniya ba matsala. To har a duniyan ma akwai matsala. Domin a wata ayar Ubangiji ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Ubangiji ya ce wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya bijirewa Qur'ani na ambatona shine Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, zan hada shi da rayuwar kunci, yayi ta wahala a duniya. In mulki aka bashi ya ƙi jin daɗin mulkin, in kuɗi aka bashi ya kasa jin daɗin kuɗin, ko me aka bashi Allah ya hana masa sukuni. Saboda me? Saboda ya bijirewa Allah. Shine fa inna lahu ma'ishatan danka, zan hada shi da rayuwar kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, lahira kuma zan tashe shi makaho, baya gani. Domin a duniya ma ya rayu ne kamar makaho, domin duk wanda baya bin Qur'ani ai makaho ne, ko da idansa yana gani. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Domin zuciyarsa makauniyar zuciya ce. To a lahira ma za a tashe shi da makahon ido baya gani. Kala zaka ji mutum ya ce rabbi lima hashartani a'ma, ya Allah me yasa ka tashe ni ba ni da ido a makaho, wa qad kuntu basira, alhalin a duniya ina gani da idanuwa na biyu. Kala sai Allah ya ce da shi kazalika atatka ayatuna, irin haka ne kai ma da ayoyinmu suka zo maka, fa nasitaha, kai kunnan uwar shegu da su, kai buris da su, ka ƙi ka karɓa kai aiki da su. Wa kazalika al-yawma tunsa, da haka kai ma yau haka za mu bakka a cikin wannan hali na makanta, ba za mu buɗe maka ido ba. Wa kazalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih, Allah ya ce irin haka muke saka wa duk wanda ya fanɗare ya ƙi yayi imani da ayoyin ubangijinsa. Wala azabul akhirati, kuma azaban lahira ashaddu tafi tsanani, wa abqa, kuma ita ce wanzazziya. To ashe kenan kaga matsalar ba iya duniya bace, duniya ce da lahira. Kamar yadda idan mutum ya bi Qur'ani jin daɗinsa ba iya duniya ba ne, zai ji daɗi a duniya kuma zai ji daɗi a me? A lahira, kuma na lahiran ya fi na duniyan ma. Shi yasa Allah madaukin sarki ce wa man ya'mal min as-salihati man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda yayi imani da Allah, yayi imani da manzon Allah, ya bi Qur'ani, yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na mai imani, Ubangiji ya ce to mu kuma za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi a duniya. Ko bayi da kuɗi sai Allah ya bashi natsuwa, ya bashi kwanciyar hankali, Ya rinka jinsa comfortable, yana rayuwa daidai da daidai, ba abin da ya dame shi.
Na.
Gwargwadon duk abin da yake buƙata a duniya Allah bai hana shi ba na iya matsayinsa. Duk lokacin da ya so ya bacci in ya kwanta ko da yaushe zai yi baccinsa. Duk lokacin da ya so ya tashi zai tashi.
Na.
Saboda imani, hankalinsa a natse, baya ƙyashin kowa, baya hasada kowa, bai damu da kowa ba, ba wanda ya ɗaga masa hankali. Shine hayatan tayyiba. Allah ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kuma an je lahira za mu yi masa sakamako sama da na abin da ya aikata a duniya. Idan a duniya ya yi aikin alheri ɗaya, a lahira a bashi ladansa 10. Idan a duniya ya samu kwanciyar hankali, a lahira hankalinsa ya fi kwanciya. Idan a duniya ya zauna cikin nutsuwa, a lahira zai fi natsuwa. To wannan shine. To da haka wannan shine amfanin imani, yana ɗauke maka duk damuwar rayuwa ta duniya da kuma ta lahira. To haka nan shu'umancin rashin imani shi kuma yana gadar maka da damuwa ta duniya da kuma damuwa ta lahira. Allah ya tsare mu.
Amin.
Shine Allah madaukakin sarki ce fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizran khalidina fihi, kuma zai dawwama a cikin wannan nauyi na zunubi da yake ɗauke da shi. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himlan, lalle masu irin wannan nauyin da suke ɗauke da shi a lahira yayi muni. Ibn Kasir ya ce da aka ce fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizran, ya ce ai ithman, ana nufin zunubi.
Na.
Daidai da faɗin Allah wa man yakfur bihi min al-ahzab fan-naru maw'iduhu. Duk wanda ya kafirce wa Qur'ani cikin dukkan ƙungiyoyi, to a lahira Allah madaukin sarki ce wuta ita ce makomarsa. Ibn Kasir ya ce wa hadha amun, wannan magana gamammiya ce fi kulli man balagahu al-Qur'anu min al-arabi wal ajami ahli al-kitabi wa ghairihim, game da duk wanda Qur'ani ya riske shi na cikin Larabawa ko baubayi, ma'ana wanda ba Balarabe ba, ahli al-kitabi wa ghairihim, Yahudu da Nasara ko waninsu, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce li unzirakum bihi wa man balaga. An sauka mun da Qur'ani ne dan in gargade ku da shi da duk wanda saƙon Qur'anin ya isa gare shi. Abin nufi shi ma Qur'anin gargaɗi ne a gare shi.
Na.
Da haka Ibn Kasir ya ce fa kullu man balagahu al-Qur'anu fa huwa nadhirun lahu wa da'in. Duk wanda Qur'ani ya ishe masa to gargaɗi ne a gare shi kuma mai kira ne. Faman ittaba'ahu, wanda ya bi Qur'ani, hada, ya shirya. Wa man khalafahu wa a'rada anhu, wanda ya saba masa ya bijire masa, dalla wa shaqiya fi dunya, ya bata kuma ya gamu da tsiya tun daga duniya. Wan naru maw'iduhu yawm al-qiyamati, kuma wuta ita ce makomarsa a gobe kiyama. An gane ko?
Na.
Shi yasa Allah ya ce man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawm al-qiyamati wizran khalidina fihi. Wa sa'a lahum yawm al-qiyamati himlan, ay al-himlu himluhum. Lallai nauyin da suke ɗauke da shi a lahira yayi muni, nauyin da ba za ka sauke shi ba har a wuta, har sai ya kai ka wuta. To wannan babu nauyin da ya kai shi, Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce mai
Amin.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Allah ya ce yawma yunfakhu fi suri, duk wancan abin da aka faɗa zai faru, zai faru ne a ranar da za a yi busa cikin ƙaho. Ana nufin busa ta biyu, domin busa guda biyu ce, akwai ta farko akwai ta biyu.
Na.
Ta farko ita ce nafkhatu sa'iqi ko sa'aqi, busa wacce duk za a mutu. Ta biyun kuma ita ce nafkhatu alba'thi wan nushuri, busa ta tashi da kuma tattaruwa a fili guda dan ayi hisabi. To a nan malamai suka ce ta biyun ake nufi ba ta ɗayan ba, domin ita ta ɗayan idan an yi ta mutuwa za a yi, ta biyun ce in an yi ta an tashi to daga nan ne za a fara hisabi.
Na.
Ubangiji ya ce a cikin suratu Zumar wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Za a yi busa a cikin ƙaho, duk halittar da ke sama da ƙasa za ta faɗi ta mutu illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan za a sake yin wata busar kuma ta daban a karo na biyu. Fa idahum qiyamun yanzurun, sai kaga mutane suna tashi suna jiran ya za a yi da su. Abu Zar al-Ghifari Allah ya kara masa yadda ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama busa ta farko da busa ta biyu Me tazararsu? Manzo Allah ya ce shekara 40. Idan aka yi busar farko kowa ya mutu, to ba za a sake yin ta biyu ba wacce za a tashi sai an yi shekara 40. Abinda wannan yake nunawa, ko kai ne na ƙarshen mutuwa a duniya sai ka yi zaman shekara 40 a kabari kafin ka tashi. To ina kuma wanda suka mutu tun farkon duniya, yau mulamulan shekaru suke a ƙasa wanda ba wanda ya san adadin sai Allah. Ba wanda ya isa yanzu ya zo ya gaya maka ya ce zaman Annabi Adamu a cikin kabari yau shekara kaza, sai dai kawai a kintata. Zaman Adawa yau shekara kaza, sai dai kawai a kintata. Zaman Samudawa yau shekara kaza, sai dai a kintata. Yo ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine ƙarshen annabawa, yau rabon mu da shi shekara 1446. Hijirarsa ma kawai kenan. In kwa barinsa duniya ne aƙalla yau wajen shekara 1400 da wajen
Da 30.
To da 30 ko wani abu makamancin haka, ko da 60.
Da 60.
Da 60. To kaga wannan kenan. Ballantana Annabi Nuhu shi kadai sai da yayi shekara 1000 a duniya yana wa'azi, 50 ne babu kafin ya mutu. To kuma ba a san shekarun da ya bakan ya fara wa'azin, wanda tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu manzo Allah ya ce shekara 1000 ce nan ma. To shi kuma Nuhun ya zo ya yi 1000 tasa ta kansa. To sannan tsakanin Nuhu da Ibrahim Allah kaɗai san shekarun da aka yi tsakanin wane da wane. Wanda ko tsakanin Annabi Isa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malamai sun ce shine annabin da tazararsu ba nisa cikin ulul azmi na rusul, amma ko shi ce ake shekara 600 ne da wani abu. Bayan Isa ya rasu ko Allah ya ɗauke shi ya sama da shi, kan a turo Annabi Muhammadu sai da aka yi shekara 600 da wani abu. Da haka dai shekarun da yawa. To da haka Allah ya ce yau mai yunfaku fi suri, ga ya musu ranar da za a yi busa ƙaho shine wannan abu zai faru. Sai ya zama yau ma'anan zarfu zamanin ne, an gane ko? Waɗansu malaman suka ce a'a, abinda Allah yake nufi a nan tuna musu ranar da za a yi busa a ƙaho. To kenan kaga kalmar yawma sai ta zama maf'ulun bihi ne mansub, ana kaddara fi'ilin uzkur, gaya musu ko tuna musu yawma yunfaku fi suri, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Kalmar asuru ɗin shine dai abin da muke cewa ƙaho, kuma annafhu shine busa. Ya tabbata a cikin hadisi an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan ƙahon, faqala sai ce qarnun yunfakhu fihi, ƙaho ne da za a yi busa a cikin sa lokacin mutuwa da lokacin tashi. Kuma ya zo a cikin hadisi ruwaya Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annahu qarnun azimun, wani ƙaho ne babba ba ƙaramin ƙaho ba, ba irin ƙahon da muka saba gani na duniya na mutane ba. Ad-da'iratu minhu bi qadari samawati wal ardi, girmansa da kewayensa ya kai faɗin sama da ƙasa. Yanfuku fihi Israfilu alaihi salam, mala'ika Israfilu shine zai busa a cikin ƙahon. Kuma ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa an'amu, ta yaya zan sake in ji daɗi, wa sahibul qarni qadil taqamal qarna, alhalin mala'ikan da zai busa a cikin ƙaho har ya sa ƙahon a bakinsa, mato mala'ika Israfilu kenan. Wa hana jabhatahu, har ya ɗan sunkuyar da goshinsa, wanta zara ay yu'zana lahu, jira yake kawai ai masa izini ya busa. To shine manzo Allah ya ce ta yaya ko zan sake da duniya? Faqalu ya rasulullahi kaifa naqulu, sai sahabbai suka ce to ya ma'aikin Allah ya za mu rinka cewa in kai ka ce wannan to mu kuma me za mu ce? Kala sai ya ce qulu, kuke cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Ma'ana ku rinka yawaita wannan zikirin duk lokacin da kuka tuna da wannan gararin da ke gaban ku. To shine Allah ya ce yawma yunfaku fi suri, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, wa nahshurul mujrimina, za mu tashi mujrimai shine kafirai kenan. Yawma izin, a wannan rana, zurqan, suna masu jajayen idanuwa. Kalmar zurqu daga al'azraq ne. Azraq shine kace kore, green shine azraq a larabci, an gane ko? To amma a ka'ida shi kore idan yayi tsanani ya ciza zaka ga yayi mai ja. Akwai kalar da in ta ciza da yawa to sai ta canja ta koma mai wata kalar. To shi kore in yayi duhu sosai zaka ga yana ba da launin ja. To shine a madadin Allah ya ce wa nahshurul mujrimina yawma idhin humran, sai ce zurqan, dan ya kare mu ilimi ta ahmar ko humran shine ja, an gane ko?
Shine wani mawaki yake cewa innal bakhila ala amwalihi ilalun zurqul uyuni alaiha awjuhun sudu. Innal bakhila, lallai maruwaci, ala amwalihi ilalun, yana da nacewa kuɗinsa. Duk dabarar da zaka yi ka ci kuɗin maruwaci ba za ka ci ba. Zurqul uyuni, da kun haɗu ma sai ka ga idan sai ya ja, alaiha aujuhun sudu, ya turbina fuska saboda baya so ya baka. To da ka dai zurqal uyuni ana nufin humral uyuni, idan dinan su za su yi ja. To shi kuma jan ido alama ce ta wahala. Da kaga mutum idan sa ya ja, to alama ce yana cikin mai damuwa. To shine Allah ya ce wa nahshurul mujrimina, za mu tashi ƴan wuta kafirai yawma izin a wannan rana zurqan, idan su yayi jajaye. Yatakhafatuna bainahum, zaka ga suna yi wa junan su rada, illa bistum illa ashran, suna cewa kai anya zaman mu a duniya ko ya wuce ma kwana 10, saboda wuya ta wuya. Wasu malaman suka ce suna faɗar haka ne wai dan Allah ya ƙyale su, ai duniyan nan ba wani fadadewa muka yi ba, ba mu wuce fa kwana 10 ba. Shine Allah ya ce nahnu a'lamu bima yaquluna, mu muka fi sanin abin da suke faɗa, duk da aboyan suke faɗa amma mun fi su sani. Domin shi Allah ko ka bayyanar da zance ko ka ɓoye shi duk ya sani. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Da haka Allah ya ce nahnu a'lamu bima yaquluna, mun fi su sanin abin da suke faɗa, mun fi su jin sa. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce da aka ce yatakhafatuna suna raɗe raɗe i junansu, qala yatasaruna bainahum, suna yin magana a asirce tsakaninsu da juna. Ay yaqulu ba'dhum li ba'dhin, shashin su yana cewa da shashi, illa bistum illa ashran, kai ba ku fa daɗe a duniya nan ba, ba ku wuce kwana 10 ba. Ai fi dari duniya, ana nufin a duniya. Laqad kana libsukum fiha qalilan asharata ayyamin aw nahwaha, zaman ku a cikin tafa bai daɗe ba, ba ku wuce kwana 10 ba. To wannan yana daga cikin abin da kafirai za su rinka faɗa dan neman hanzari kuma dan ganin azaba saboda kiɗimewa. Zaka ji suna tambayar juna, kam labistum fil ardi adada sinin, qalu labisna yawman aw ba'da yawmin fas'alil adin illa labistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labisu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun. To da dai suna raina zaman da suka yi a duniya saboda sun ga azaba, sun kiɗime. To sannan kuma suna faɗar haka ne wai ko dan Allah zai sauƙaƙa musu ko zai tausaya musu, alhalin kuma Allah ba zai tausasa musu ba. Domin zai ce awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Kuma zai ce walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amaniyu hatta ja'a amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur. Ai kun yi ta holewa, kun yi ta shaƙatawa, mun tsawaita rayuwarku amma kuka yi ta wasa, ba ku yi amfani da damar ku ba, ba ku yi amfani da lokacin ku ba wajen ayyukan alkhairi. To shine Allah ya ce idh yaqulu amsaluhum tariqa, zaka ji wanda suka fi su kan gado a cikin su suna cewa illa bistum illa yauma, kai zaman ku fa bai wuce wuni ɗaya ba. To wai waɗannan masu kan gado ma kenan, shine ma'anar amsaluhum tariqa. Ibn Kasir ya ce abin da ake nufi da amsaluhum tariqa, ai waɗanda suka fi su kiyaye lissafi, waɗanda suka fi su sauƙi-sauƙin baragada, shine al'aqilul kamilu fihim, masu cikakken hankali a cikinsu. Za su ce illa bistum illa yawman, ay li qasri muddati dunya fi anfusihim yawmal mi'adi, saboda yadda kwanakin duniya za su zame musu ‘yan kaɗan a zuciyarsu a ranar lahira. To wannan ba wai sai duniya in an je lahira ba, duk wani lokaci da ya wuce maka in baka yi aikin alheri ba, za ka ga lokacin ya wuce mai da gudu, baka amfane shi ba. Ko shekara 1000 mutum ya yi a duniya in bai tsinana komai ba, in aka taro masa ita zai ga ta wuce ne kamar kifta ido. Nan ko ba wai kamar kifta ido ta wuce ba, abin da yasa bai ga aukinta ba saboda bai tsinana alheri a ciki ba. Amma duk kankantar lokaci in ka shuka alheri a cikinsa to zaka ga yayi yawa, domin a lahira za a nuna maka ladan, zaka ga kai a ɗan wannan kankanin lokacin ne wannan ayyukan, saboda Allah ya sa wa lokacin naka albarka kuma ka amfane shi. Allah Maɗaukakin sarki ka samu amfana da rayuwarmu, ka samu amfana da lokutanmu, ka ba mu ikon yin ayyuka na alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ka karɓa mana, ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkanin damuwoyinmu.
Ka sanya mu cikin bayi wanda ake yantawa a wannan wata mai albarka.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.